الذين زعمتم من دونه يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan masallaci na Tudun Wada 'Yan Lilo a cikin wannan babban birni na Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Wa'azinmu na yau shi ma muna masa take da ribar ƙafa, domin makasudin da ya sa muka shigo garin Kaduna a nan jihar Kaduna a wannan karo shine halartar rufe bita ta Nisa'us Sunna wacce aka gabatar a wannan jiha, wacce za a rufe gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Kuma suka buƙaci shugaban ƙungiya na ƙasa da kansa da ya samu zuwa domin ya halarci rufe wannan bita. Hausawa suka ce ɗaki ba zai tafi bai bara gaya, mu kuma muka rufa wa shugaba baya. Bisa wannan aka yi amfani da wannan dama aka ce a sanya wannan lakca wacce za a gabatar da ita a daidai wannan lokaci. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Ƙungiyar Izala ta ɗauki shekaru ba tare da ƙirƙiro wannan ɓangare na mata ba. Dalili kuwa, lokacin da ƙungiyar aka kafa ta akwai ƙarancin maluma a ƙasar ma baki dai, ba ƙungiyar kawai ba.
balle a cikin mata. Wannan yasa larura ta tilasta dukkan wa'azuzzuka da karantarwa maza ne suke gabatarwa mata. Ba irin ɗauki ba daɗi da bai da bai da 'yan bid'a ba akan buɗe makarantun mata. Suka ce mun zo da sabon addini, ya za a tara mata a ce wani ƙato ya je karantar da su? Muka ce to ya kuke so a yi? Yanzu dai matan ba su yi karatun ba, mazan ne suka yi. Kenan ɗayan biyu, ko dai mu basu su ta zama da jahilci, ko kuma mu yadda a babin larura mazan su karantar da su. Yayin da suka zama malamai kuma sai su ci gaba da karantar da junansu. Yan bidiya suka ce ba su fahimci wannan karatun ba. Muka ce musu ba haka karatun yake ba. Karantar da mata, Qur'ani mai girma ya ce dole sai an ilmantar da su, saboda Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukin sarki ya ce ya kora da suka imani, qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunanku sannan ku tsare iyalanku daga wata irin wuta wacce waqudu hannasu wal hijara, makamashinta mutane da duwatsu, inji Allah madaukakin sarki. Bayan da zaka iya tsare kanka daga shiga wuta sai ka karanta addinin musulunci kuma ka yi aiki da addinin musulunci. Bayan da zaka iya tsare iyalanka daga shiga wuta sai ka karanta da su addinin musulunci kuma sun yi aiki da addinin musulunci. Muka ce kenan wannan ayar tana nuna mana tilascin karantar da mata cikin addinin musulunci. Suka ce ba su gamsu ba. Muka ce addinin musulunci ba maza ne zalla suke yi ba, maza suna yi, mata ma suna yi. Allah ya ce innal muslimina wal muslimati.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah in ya ambaci musulmai maza sai ya ambaci suwa? Musulmai mata. In ya ambaci mu'mine maza sai ya ambaci mu'mine mata. In ya ambaci masu takawa maza ya ambaci masu takawa mata. In ya ambaci masu gaskiya maza ya ambaci masu gaskiya mata. Kenan da maza da mata dole su bauta wa Allah. Suka ce har yanzu dai su ba su gamsu ba. Muka ce ba fa karantarwa ba, hatta wa'azi ma, yadda maza ke wa'azi mata ma Allah ya ce su yi karatu su ma su zo masu wa'azi. Qur'ani ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Kai su. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'mine maza da mu'mine mata, ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce sashin su masoyan sashi ne, inji Allah madaukin sarki.
Allah ya ce ya amuruna bil ma'ruf, da mu'minai mazan da mu'minai matan suna umarni da abin da shari'a ta san shi, ta san wato matsayinsa, ta amince da shi. Wa yanhauna 'anil munkar, sannan da mu'minai mazan da mu'minai matan suna hani daga dukkan wani munkari. To in mutai karatu baya za a yi wannan? Suka ce ba su gamsu ba. Muka ce makarantar matan nan fa wanda ya fara buɗe ta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga hadisi ingantacce, mata sun ce ya Rasulullah, wai kai kan annabin maza ne zalla ko har da mata? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni annabi maza ne da mata. Suka ce to maza sun ɗebe ilimin ka ya Rasulullah, mu ma ka sa mana rana da zaka riƙa karantar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka taruwa ranar kaza a wuri kaza, zan zo in karantar da ku. Mata suka rinka taruwa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rinka zuwa yana karantar da su. Muka ce wannan bai isa hujja ba, suka ce san bai isa ba. Muka ce saboda me? Suka ce to ai shi annabin Allah ne, in ya shiga cikin matan mutane bai yi laifi ba, ku da ba annabawa ba idan kuka samu hujja kawai wani kato ya je shiga cikin matan mutane? Muka ce to har yanzu muna da hujja. Shi annabin in zai je karantarwar ba shi kadai yake zuwa ba, ya kan ɗauki Bilal ibn Abi Rabahin tare suke zuwa. Idan manzon Allah ya yi wa mata wa'azi ku ba da sadaka, Bilal shi yake zagayawa yana karɓowa, kuma shi Bilal ba annabi ba ne. Da aka zo karantar da matan kuma tare da shi aka zo. Suka ce dai ba su yadda ba. Muka ce kai matsalar nan mai sauƙi ce, jahilcin nan in kayan daɗi ne a ci daɗi lafiya. Daga nan muka buɗe azuzuwa muka yi ta karantar da mata, aka yi ta ba su ilimi. Kamin ka ankara mata sun fara samun ilimi, sun fara shan karatu. Yar bid'a kuma aka bata da jahilci. Da yake da jahilci ba abin ƙwarai ba ne, ba a daɗe ba su ma abin ya dame su. Dai idan kana da mata guda biyu, ɗaya ta fito daga gidan sunna ta sha sunna ta ƙoshi ta sha ilimi, ɗaya kuma ƙaddara ta riga fata. Kai ba sai an faɗa maka yanayin zaman ka da su zai kasance ba. Akwai wanda matan guda biyu, ɗayar sun ta farko ce ana harkar gargajiya, sai kuma ya auro ta daga gidan sunna ta yi karatu. Amarya kina zauna a ɗakin uwar gida, uwar gida na sallah, ƙarshe da kika lura ƙabli ta kama ta, uwar gida ba ta san ƙabli ba, ta ga shiru shiru uwar gida ta danna sallama ba a yi sujada ba, ta ce to wataƙila ta manta ne za ta yi ba'adi. Ta ga ba labarin yin ba'adi, abin ya zama carry over. Amarya ta ga ƙofar sai wa'azi ya samu, ta ce yaya? Uwar gida ta kalle ta ce menene? Ce da kina sallar nan fa kabli ta kama ki. Ta ce kabli? Ta ce eh. Ta zumbur ta miƙe tsaye, ta ce da Allah cire mun ita kamin ta cije da yan nan. Wa ta muke ta cire mata kablin kamin kablin ta cije ta ta shiga uku. Ita ta ɗauka kablin wata sabuwar fara ce da ta shigo a cikin ƙasa. Hatsarin auren wacce bata yi ilimi ba. Allah ka gafarta mana. Da Allah zan tambaye ku tsakaninku da Allah, a yanzu ƴan izala ne kadai ke karantar da mata? Waɗanda ba ƴan izala ba suna karantarwa ko ba sa karantarwa? Da muka yi haƙuri muka yi ta yi ba mu daina ba, yau da gobe ta nuna abin da muke yi shine daidai ko bai nuna ba. Wannan yasa tsawon shekarun nan ana karatu, yanzu za ku sha mamaki irin karatu da mata suka yi. Malama Zainab, ‘yar Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano marigayi, Allah ya gafarta mishi, bana ta yi tafsiri a garin Kano. Da dama daga ciki sun bi tafsirin da ta yi. Yadda take fassara Alƙur'ani mai girma, sai ka ɗauka Malam Ja'far ne Allah ya sake dawo mana da shi. Kuma ni na san ba a cikin mata ba, majalisai da yawa na masu tafsiri maza ma idan suka yi irin tafsirin da ta yi sun cancanci a musu jinjina, ba ma maganar mata ba. Kuma mata suna taruwa ana ilmantar da su. Da ba a ilmantar da ita ba za ta yi.
Wannan farawa ne aka yi. Nan gaba in Allah ya yarda sai mun kai lokacin da duk inda ake tafsirin mata zaka samu mace ce take yin tafsiri. Ku kanku nan Kaduna akwai matan da na san su, yau aka buɗe musu majalisin tafsiri za su iya yin tafsiri, za su iya karanta Alƙur'ani su fassara, kuma fassara ingantacciya ba fassara kame-kame ba, saboda an yi me? An ilmantar da su. Wannan ne yasa shugaban ƙungiya na ƙasa Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau ya ce lokaci yayi da ya kamata mata su ma a rinka jarraba su, su rinka karantar da mata yan uwansu. Wannan shi ya kawo tunanin ƙirƙiro da wannan fiffike ɗaya, yadda tsuntsun zai tashi da fika-fikai guda biyu na ɓangaren mata, wanda aka sa mashi suna Nisa'us Sunna. Allah ka gafartawa Alhaji Tukur Isa, marigayi shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kaduna, ya ce shugaba, wannan tsarin da kake so ka kafa a Najeriya, ina so don Allah a fara shi daga nan jihar Kaduna. Kuma daga nan jihar Kaduna aka fara. Ba zan manta ba, akwai shekarar da muka yi taro za a yi wa'azi na mata, mun rasa inda za mu je a Rigasa sai dai masallacin Idi, ba inda zai ɗauka mu. Akwai wani masallacin Juma'a da aka ce za a yi wa'azin da a masallacin, mata tsakar dare suka cika masallacin, sallah asuba ta gagara. Kamin gari ya waye kofofin masallaci sai dai wacce kwananta bai kare ba, amma duk wacce kwananta ya kare Allah ya mata cikawa a wannan ranar. Ƙarshe sai filin Idi aka koma. Daga nan aka ci gaba da buɗe rassa na wannan ƙungiya ta Nisa'u Sunna. Ba ƙungiya ce mai zaman kanta ba, a ƙarƙashin ƙungiyar Izala take. Shugabanni da malamai na ƙungiya ne suke shiryar da su, su ba su guidance ne da suke gudanar da aikace-aikacensu. Da muka buɗe a jihar Adamawa, mun ga abin da ya bamu mamaki. Akwai lokacin da aka samu rikici tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, wasu suka ji raunuka, wasu suka rasa rayukansu. Kun san abin da zai baku sha'awa? Ƙungiyar Nisa'u Sunna suke bi asibitoci waɗanda ba su da lafiya, musamman mata, suke kai musu abinci a asibiti, su tara kuɗi a tsakaninsu su biya musu kuɗin magani. An samu wata jaririya sabon haihuwa, da uwar da uban duk an kashe su, su mutu, da uwar da uban. Ƙungiyar Nisa'u Sunna suka ɗauko wannan jaririya, rigima aka rinka yi tsakaninsu sai an jefa ƙuri'a akan wa za ta riƙe wannan jaririya ta rene ta. Mun je mun yi wa'azi a masallacin Dubeli, wannan jaririya sai da aka kawo mana ita tare da shugaba Sheikh Bala Lau muka mata addu'a. Yanzu yarinya har ta yi wayo. Me wannan yake nuna maka? Ashe suna da hanyoyin da za su iya bawa mata ƴan uwansu gudunmuwa. Ba nan suka tsaya ba, sun buɗe azuzuwa ƴan mata waɗanda za a aurar, za ta je gidan miji ba ta sanya ake zama a gidan miji ba, suna ba su semina da bita ta ya ake zama a gidan miji. Su mata da suka daɗe a gidan miji suka san yadda gwagwarmayar rayuwa take, ga kuma ilimi na addini, su suke zama da su, suke ba su bita da tarbiyya a wannan wuri, wanda wannan ya kawo canji a gidaje domin samun sauƙin mutuwar auraraki, da koya musu dabarbaru na riƙe mai gida ta hanyar kwalliya da girke-girke da gyaran gida da sauran wasu abubuwa masu kama da wannan, da gyaran jikinsu, yadda mijin zai gamsu da matar da ya auro, ya zama ta zama wacce in ya kalle ta idanunsa zai sanyi. Allah ka gafarta mana. Daga nan aka ci gaba da buɗewa, shugaba ya jagoranta mun je an buɗe a jihar Gombe, shugaba ya tura ni mun tafi jihar Zamfara tare da sakatare na Kaduna Aliyu Protocol.
Da wasu maluma muka je aka kaddamar a jihar Kaduna. Shugaba ya sake tura mu muka je aka kaddamar a jihar Jigawa. Shugaba da kansa ya jagoranta muka je aka kaddamar a jihar Kano. Yanzu dai tafiya ta yi nisa, mafi yawan jihohi wato wannan ƙungiya ta zauna da kafafunta. Ana nan ana ta wa'azi, ana ta me, ana ta karantarwa. Sannan wannan ya rage mana wata matsala. Wace matsala? Matsala masu baƙaƙen kayan nan. Kun san su 'yan farfaganda da barazana wa 'yan siyasa, a ɗauka suna da yawa. Kawai ya sako baƙaƙen kaya, matan su nan sai su shiga titi, sai ka ɗauka yawa ne da su. Mace 20 in suka sa baƙaƙen kaya za ka ɗauka sun kai 150. To yanzu in ku lura abin ya yi sauƙi a jihohi da sun yi wannan bai da sai mace da sa'u suna yi kuɗan fito kuɗan shirya wata lakce haka. Da ɗan sun fito aka yi taron da ya ninka nasu kamar sau 7 sai ka neme su ka rasa. Wannan duka yana daga kafofi da suka toshe. Sannan abu na gaba shine Shi'a sun ɗauki matakai na ya za su kama mata tun da maza ba sa kamuwa da sauƙi. Wannan yasa suka gano cewa mafi yawan teloli mata yanzu ba sa son ba tela mace ɗinkin kayansu. Wa suke baiwa? Tela namiji. Sun ɗebi yaransu da yawa sun tura su sun koyo ɗinki irin na mata. Teloli da ake da su na mata, a cikinsu akwai waɗanda an wo musu training ne domin su shi'antar da mata. Da kin kawo masa ɗinki yana magana ɗinki sai ɗan kunna miki wani ɗan ƙasar haka, ko na wali na wulbaro, ko mahadi zai zo da gaugawa, ko kin fi kowa ado sai da faɗiwa, kin fi kowa ado sai da Fadima, gaida ke yar Rasulu kya gama lafiya. Da ya ga hankalinta ya ɗan koma kai sai ce Allahu akbar. Allah ka sa da mu za ɗauki garan na Fadima, ita kuna wata karatu ba ta ce amin amin. Ce ba shi yake ban haushi ba, in na tuno da zaluncin da su sayi na Abubakar suka yi wa wannan baiwar Allah. Gona da babanta ya mutu ya bar mata ba aka ƙwace. Yanzu a ce babanki ya bar miki gona aka ƙwace yaya? Ta ce to inda za faɗi gaskiya ba a kyauta ba. To kin ji abin da muke faɗa ake cewa mun yi laifi. Kamin ku ankara ya ɗiga mata guba. Sun ba matasa da dama jari na sai da 'yan kunne da sarƙa da warwaro kayan adon mata, saboda wajen wannan tallar su tallata aƙidarsu. Sun ɗauki mata da yawa sun buɗe musu wurin koyon gyaran jiki. Kawai sai za ka yi amarya ta je wajen gyaran jiki a cinno mata bala'i daga wurin kai baka sani ba. Wai ta kuma ta je gyaran jiki ne na zuwa gidan miji, daga can ta ɗosano bala'i. Sun fahimci mata ba sa shiga tasi sai a daidaita sahu, keke napep, agwagwa da buje, kurkura. In ka je Katsina kurkura suke cewa, in kai Sokoto agwagwa da buje, in kai Kano a daidaita sahu, in kai wajen Gombe a ce keke napep. Yanzu sun sai irin wannan a daidaita, zaka ji mata har wani takaitawa ake, da Allah ku duba mun dan a daidaita, har wani dan takaita suna haka ake saboda tsabar shiga yau da kullum. Mafi yawan a daidaita da ake amfani da su har da nan jihar Kaduna nasu ne. Duk a daidaita da kaga rubuta bai'a, kar ka tambayi kowa, nasu ne. Na kuma taba ganin bai'a na 990 da wani abu, ya nuna suna da sama da guda 1000 a nan. Saboda haka da ya ɗauko mace ya fahimci cewa akwai ƙofa-ƙofa, sai ɗan danna mata kaset. Da ya ga hankalinta ya fara koma kai sai shigo mata da tani. Kamin ya je ya sauke ta ya cuna mata bala'i a zuciyarta, ya dasa mata ƙiyayya da ƙyamar sahabbai. Allah mun gode maka da ka tona wa Abdul Jabbar asiri. Yana cikin waɗanda aka sun ɗaɗo su, da sun yi shiru ba sa magana.
Yanzu da Allah ya kama shi aka zartar da hukuncin kisa, ku bi social media ku ga yadda shi ake bala'i kamar duniya za ta tashi. Amma da sun yi shiru sun ki su gaya wa mutane nasu ne, yana ta halakar da jama'a. Sai yanzu da dala ta ci gida. Kenan irin tarko-tarko da suka sa na kama mata, muna da buƙatar ƙungiyar mata da za su rinƙa yin da'awa, za su iya shiga gida-gida, lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, a ƙauyukan da suke, a garuruwansu, su rinƙa shiga gida-gida, lungu-lungu, suna faɗakar da mata, suna tunatarwa mata aƙida, suna dasawa mata sunna. Idan ba mu yi wannan ba, to zai zama ana shuka makwarwa tana tonewa. Wannan ne dalilin da yasa shugaba Allah ya bashi hikima ya hararo wannan, yasa aka asasa. Yanzu haka ana nan ana ƙoƙarin yi masu hatta shugabanci a mataki na ƙasa kamar da suke da su a matakai nasu. Amma shugabanci ne na tsare-tsare ƙarƙashin shugabancin ƙungiya suke a kowane mataki. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To irin wannan taro shi ake yi a yanzu haka a cikin garin Kaduna. Mata masu da'awa da dama tare da amincewar mazajensu, wasu ma mazajen ne suka rako su, suna nan cikin garin Kaduna ana gudanar da wannan bita wanda gobe za a rufe. Wanda ne dalilin da yasa shugaba ya shigo cikin garin Kaduna. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Abinda wannan yake nuna muku shine abinda addinin musulunci yake so shine a yi aiki, a karantar da jama'a, faɗakar da su. Allah ya faɗi gaskiya, ya ce wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qul i'malu, ku tashi ku yi aiki. Addinin musulunci na aiki ne. Shi musulunci ba na surutu ba ne, aiki yake buƙata a tashi ayi. Da sahabbai ba su yi aikin da ya kamata a yi ba, da waɗanda suka biyo bayan su, da wannan addinin musulunci ko Afirka bai shigo ba balle ya zo garin Kaduna. Amma su suka tashi suka yi aiki? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ba da rayuwarsu, wasu suka ba da rayuwarsu wajen jihadi, wasu suka ba da rayuwarsu wajen da'awa. Ba zan manta ba, an samu matashi da Allah ya buɗa masa ya samu arziki a cikin garin Madina, a babban GRA ta Madina. A nan ya sayi fili ya gina katafaren gida, ya samu yarinya da ta fito daga gidan daraja, gidan tarbiyya, ya auro ta. Amarya ta tare. Kun san abin da zai baku mamaki? Amarya da sabon ciki. Ya je masallaci, liman yayi wa'azi, yayi caji, za a tada runduna ta tafi jihadi. Ango yana tsananin san amaryarsa, amma ya zo ce amarya ki haƙuri, wannan jihadin da ni za a je. Ta ce ina ƙarfafa maka gwiwa, aikin Allah ne, zai yi haƙuri in jira ka. Allah ya tsare ka ya dawo da kai lafiya. Ya ce ga dukiya nan ina da ita, na bar miki, ban sa miki doka ba, duk abin da kike buƙata ki ɗauka. Na san halin yaƙi tana yi wa har ki haihu ba mu dawo ba. Ki raɗa wa yaron suna kamin Allah ya dawo da ni. In kuma na dawo kamin nan shikenan. Wannan bawan Allah ya ban kwana da amarya ya tafi. Bai dawo garin Madina ba, yana can fagen daga. In an gama yaƙi a nan a wuce wani wuri, in an gama a ƙarisa wani wuri, sai da ya shekara 20. Shekara nawa? Shekara 20. Bayan shekara 20 ya dawo garin Madina. Ka bar Kaduna kai shekara 20 baka dawo ba, in ka dawo ya zaka ka gane tudun wada'in lilo? Ai ba shekara 20 ba. Wanda ya bar Kaduna shekara 5 in ya dawo irin titunan da na ga an yi a cikin garin Kaduna, to in ba sa ba sai ya bata. Balle wanda rabansa da Kaduna shekara 20.
Da ƙyar ya gane gidan shi. Yana shiga gidan sai ga wani zabgegen ƙato ya fito daga ɗakin matar shi. Daga kan doki ya dirko. Ya ce kai, me ya kawo ka ɗakin matata? Wannan saurayi ya daga kai ya kalle shi ya ce wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ka shigo gidana kuma ka zo kana tambaya ta me ya kawo da cikin gidan. Kamin ai haka sun rukume da kokuwa. Ji kake kaman dawakai suna sukuwa a cikin gidan. Kowa na ji da ƙarfi. Wannan ga training na soja, shi kuma wannan ga ƙarfin ƙuruciya. Matar gidan tana cikin ɗaki da ta ji gida kamar raguna na karo. Ta fito ta leƙo, tana duba sai ta ga mijinta ne dawo. Sai ta ɗaga murya ta ce ya Rabi'a innahu abuk. Ya kai Rabi'a, wannan fa babanka ne. Ashe cikin nan da ya bari har an haihu ɗa namiji an sa mai suna Rabi'a, yaron shekararsa 20. Ɗansa ne. To daga nan kokuwa kuma sai ta rikide ta koma rigumar juna da fashewa da kuka. Bayan sun sha kuka sun gaji, yaro ya wuce ɗakinsa, shi kuma shiga ɗakin matarsa. Suka ɗauki tsawon lokaci suna hira, yana ba ta labarin irin gwagwarmaya da ya sha a fagen daga, da yadda Allah ya ta tsallakar da rayuwarsa. Yake cewa ashe mun samu ɗaya girma haka. Ta ce ƙwarai da gaske. Ta ce Allahu akbar. Da zan tafi na bar miki dukiya da yawa, ya kika da ita? Ta ce ka dawo a gaje, gobe in ka nutsu ka ɗan huta sai in gaya maka ya kai. To yanzu an kira sallah, uban yayi alwala zai tafi masallaci. Ya ce uwar ta so Rabi'a mu tafi masallaci. Ta ce Rabi'a ai tun kiran sallar farko yana masallaci. To yanzu ya zo masallaci an yi sallah. Bayan an kammala sallah, yana ƙoƙarin tashi sai ya ga wani shehun malami matashi ya sha alkyabba yana zaune. Sai ya ga duk manyan malaman Madina da ya sani sun zagaye wannan matashi, shine malamin su zai dora musu karatu. Sai ya fasa tafiya ya zauna, ya kura wannan matashi ido. Masu ɗaukan adab su ɗauka, masu ɗaukan tafsiri su ɗauka, masu ɗaukan hadisi su ɗauka. Duk ilimin da ya wannan matashi ya zo magana a kansa sai ka ɗauka ilimin da ya takassusi a kansa kenan. Tun da ya zo duniya bai taɓa ganin ɗan adam wanda kamar an zube masa ilimin akan faifai ya ɗauki abin da ya ga dama ya bar wanda bai so ba, sai a wannan rana. Sai yake faɗa wani kusa da shi, ya ce Madina ta canza, ba haka na bar Madina ba. Yaushe yara suka karatu haka a Madina? Yara suka zama malamai. Wannan kuma wani malami ne. Sai mutum ya ce amma kai bako ne a garin nan. Ya ce ito bako ba bako ba. Ya ce ban gane bai ce ni ɗan garin nan ne, amma dai rabona da gari yau shekara 20. Sai ce haka kira kanka bako kawai. Wannan malamin shekara 20 ai bai wuce shi ba shekara 20 ɗin a duniya ba.
Allahu akbar.
Ya sunan shi? Ya ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi.
Allahu akbar.
Ya ce ban taɓa jin wannan sunan a sunayen Larabawa ba. Ya ce masa a'a, asalin sunansa Rabi'a, amma an ƙara masa kalma ar-ra'ayi, aka ce Rabi'atul Ra'ayi, saboda in ya bada fatawa duk malaman Madina sukan sauka daga kan ra'ayinsu su dawo kan nashi. Duk malaman Madina, har Imamu Malik yana cikin almajiran wannan yaro. Wannan bawan Allah ya ce bai san sanda hawaye dinka zuwa masa ido ba. Ya taho gida yana zaunawa da matan, labarin matashin malamin da ya gani a masallaci ya fara mata. Kin ji wani abin da na gani, Madina ta canza. Yara ƙanana sun yi ilimi mai zurfi irin wannan. Me ka gani? Wani malami na gani, kin ji kin ji kin ji. Ta ce ka tambayi sunansa? Ya ce ina tambaya, an ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Ta ce to ai ba wani ba ne, ɗanka da kuka yi kokuwa jiya da daddare ne.
Saboda kun sha kokowa baka kalli fuskar sa sosai ka iya gane shi ba. Ta ce kana tambaya na dukiyar da ka bar mun mene da ita, maluma na rabawa domin a samu daman ilmantarwa da tarbiyyantar da wannan yaro. Ya ce to ai yanzu ma ga dan wani abu da na zo da shi, sai a sake tattarawa a kai musu. Me zai gwada maka? Mutum ya tafi jihadi ya ba amaryarsa da ciki shekara 20 bai dawo ba, ba wanda ya ɗaure shi sai kishin addini. Uwa ta yi haƙuri shekara 20 ba ta ga mijinta ba, ba ta yi yaji ba, ba ta yi sabon aure ba, ta shagaltar da rayuwarta wajen ya za ta tarbiyyanci wannan ɗan ya zama bijimin malamin musulunci da zai yaɗa aƙida a duniya. Ko faɗa min wane ne bai aiki shi ba? Wannan shine aikin da Islam yake buƙata. Yau a Najeriya wannan aikin ƙungiyar Izala Allah ya sauƙaƙe wannan aiki. Da'awa da karantarwa, wannan ƙungiyar ita Allah ya wa albarka, ita ya sauƙaƙe mata wannan aiki. Kuma sai da aka samu bayin Allah suka sadaukar da rayuwarsu kamin wannan aikin a same shi ya nasara. Ba a kwance ake ba. Ba a kwance ake ba. Rabon da na ga iyalai na a Gombe ban san ranar ba. Sai da muka gama program na Adamawa, na ce shugaba ina so in je Gombe in ga iyali, ya ce kwana 2 kawai na baka. Kwana 2. Yanzu nake magana da babban shehu malami Man Nasir Kidir. A gani a rena a taba a shiga musifa. Nake cewa mun gagara haɗuwa, ya ce ya za a yi mu haɗu baka zauna ba. An je wuri kaza, an je wuri kaza, an je wuri kaza. Yace las an ce mun ka dawo Najeriya, ka shigo Abuja. Nace bari in danna da gudu in same ka. Kan na iso kwanan ka da aka ce kun wuce ƙasar Ingila tare da shugaba. Ƙasar Ingila. Ka je ka ga sanyin da ake yi. Kankara ce take zuba sai ta rufe birnin London gaba ɗayan shi. Sanyi tun yana 3 ya koma 2 ya koma 1 ya koma 0, minus 1, minus 2, minus 3, har ya kai minus 5. Ban san ya zan kwatanta maka sanyin ba. Wanda ya kai mu? Wallahi ba neman duniya ba.
Allahu akbar.
Shugaba ce sakatare tashi mu tafi Ingila. Na ce me za mu? Ya ce ina so mu je Cambridge. Cambridge tsakaninta da London tafiya ce kamar ta kilomita 100, kamar tafiya ce ta awa ɗaya a mota. In ka gama fita gosulan London gaba ɗaya, in kai tafiyar awa ɗaya zaka shiga Cambridge. Gari ne babba wanda Ingila take alfahari da gari. Gari ne da yake da tsohuwar jami'a mai tarihi wacce aka kafa ta shekaru aru-aru da suka wuce. Kwanaki shugaba ya ɗauke mu da ni da shi da Malam Abubakar Giro Argungu mun je Cairo. A Cairo mun je mun zauna da ambassador Najeriya da ke Cairo, da ke birnin Alƙahira. Masu bin social media sun ga me yake faruwa. Ambassador yana murna, ya shirya liyafa. Muka zo muka zauna cikin tawagar shugaba, wasu Larabawa ne 'yan ƙasar Masar daga Bur Said. Shugaba mai ke tafe da kai? Ya ce muna ta fama da marayu da 'ya'yan talakawa da ba su da ƙarfi, ya za mu su sami ilimi kamar yadda 'ya'yan masu hali suke samun ilimi. Mun yi ƙoƙarin ɗaukar nauyin wasu suna karatu a nan gida Najeriya. Akwai jami'o'i da dama da ɗalibai ke karatu, daga ofis shugaba ke ɗaukar nauyin karatunsu. Jami'ar Nijar Jami'a Islamiyya da ke Nijar, jami'a ta Sai da jami'a ta mata, muna da ɗalibai sama da guda 40 da shugaba ke ɗaukar nauyinsu. Ba 40 ba, sama da guda 40. Kuma 'ya'yan talakawa ne za a taro daga jihohi. Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo shi ne sakatare na education. Idan aka taro su, a zo maluma a ba su bita, saboda jarabawa shiga makarantar tana da zafi. In an ba su bita kamar ta sati 2, shugaba ya sa a ɗauki hayan motoci da waɗanda za su raka su har zuwa Nijar, zuwa jami'a. Idan suka je aka yi jarabawa, wallahi cikin taimakon Allah sai ka ga ɗalibanmu kamar guda 10 sun ci jarabawa. Cikin ɗaliban da aka je da su, jami'a ta ɗauke su. Tun daga nan abin da ya shafi transport nasu da 'yan kuɗaɗen da suke buƙata na riƙewa, kwanaki shugaba ya ɗauke mu mun je har jami'a. Jami'ar ma shugaba tambaya ciki wace matsala kuke da ita wacce mu ma za mu iya kawo gudunmuwa. Suka ce ba mu da kowace irin matsala, sai dai a yanzu ana samun ƙarancin ruwa saboda somo-somo da ke zuƙo ruwa daga ƙasa namu sun lalace. Har yanzu kuma ba a gama abubuwan da suka shafi bajet na jami'a ba. Shugaba ce to wannan ku bar mu, mu za mu ɗauki nauyi. Daga nan shugaba ya sa aka saya aka ɗauka aka kai zuwa jami'a. Bana set na farko kawai an ɗauka mana ɗalibai, first batch da aka fitar muna da ɗalibai guda 9. Second batch da aka fitar nan ma an sake ɗauka mana wani adadi na ɗalibai. Kenan mun kai ga muna iya samun sama da ɗalibi 10 wani abu a wurin. Daga nan zuwa shekara 2 wayanda aka fara ɗauka za su fara graduate. In Allah ya amince, daga nan zuwa ƙanƙanin lokaci ya kasa muna ɗalibai da ba su gaza guda 100 a jami'ar ba, wanda daga ofis na ƙungiyar shugaba ke ɗaukar nauyinsu. Muna da waɗanda suke karatu a Sudan. A Sudan yanzu haka akwai ɗaya daga cikinsu da na san maraya ne, ya kira yake gaya mana cewa ya kammala karatu, ya gama graduating. Abin da ya saura a biya masa kuɗaɗen da zai biya na printing project da iƙamarsa ta ƙare zai biya da ɗan kuɗin haya. Aka haɗa lissafin, lissafin bai wuce $1,000 ba. Ina faɗa shugaba ke cewa daga mun shiga Abuja don Allah ka tana mu abu na farko da nake so in fara yi da shi kenan. Kuma maraya ne, suna nan da dama da ba san adadin su ba. Yace to ya kamata mu kurɗa Turai mu samu damar da yadda manyan masu kuɗi da gwamnoni da sanatoci da ministoci suke ɗaukar ɗansu a kai shi Ingila, wata jami'a da ake takama da ita a duniya, ya zo nan yana zarewa mutane ido, ya zama za mu iya ɗaukar maraya mu ma mu kai shi can ya je ya karatu. Ba 'ya'yanmu ba. Kwanaki shugaba ya samo scholarship, wani bawan Allah daga jihar Bauchi na yara guda biyu za su je London su karanta, ɗaya namiji ya karanta nursing, ɗaya mace ta karanta midwifery. Wallahi ina da 'ya'yan da sun cika ka'ida, ba wai musu ganin sauran malamai ake ba. Shugaba ya ce wallahi ba za mu ɗauki kowa ba sai maraya, kuma marayu aka ba. Makasudin tafiyar shi ne mu je wannan jami'a, ya za a rinka samun ɗalibai, wani irin scholarship suke bayarwa da za mu iya samun ɗalibai daga nan suna zuwa jami'a suna yin karatu. Abu na biyu, akwai wani babban masallaci da suke da shi, sai kaga masallacin, ƙungiyar da suka gina masallacin, filin kawai sun sayi shi ya kai fan miliyan 4 suka sayi filin, sun kashe fan miliyan 30 gina masallacin. Fan miliyan 30 ka buga kuɗin Najeriya biliyan nawa ne? Masallacin ana masa kallon the most sustainable mosque in the world. Duk duniya ba wani gini da aka yi masallaci da aka yi mishi tsarin da zai iya gudanar da kansa sannan ba zai cutar da environment ba kamar wanda masallaci shi ya zo na ɗaya a duniya. Shugaba ce mu leƙo ko za mu iya gina guda ɗaya a jami'a mu. To masallacin suna da wani tsari na Islamic Mortgage Bank, saboda abin da ya shafi mortgage, a baka bashi Ka gina gida. Duk duniya babu system ɗin marar riba, duka na riba ne. In dai za a baka bashi a banki ka gina gida, ko banki ta saya maka gida ka biya ta, to sai an samu riba a ciki. Bayan riba kuma sai an sa ka ba da wani deposit mai yawa da ba lallai ka iya bayarwa ba. Sai suka ƙirƙiro da wani tsari da za a baka bashin gida, a gina gida a saida maka bashi, kuma babu riba. Sannan ba tare da an nemi kuɗi mai yawa a hannunka a matsayin deposit ba, ana so a taimake ka ne. Wannan tsarin sun shigo da shi Afirka, sun kai shi ƙasar Ghana don a fara ɗabbakawa. Sai aka gaya musu babu, ba za ku samu nasarar komai a Afirka ba sai in Najeriya ta karɓi abu. Sai aka samu wani yaro ɗan Najeriya, ɗan jihar Katsina, wanda yake da alaƙa da su. Ta hanyarsa shi ya juro shugaba yadda za a zauna da mutanen wannan tsarin a kawo shi Najeriya saboda bayin Allah su ƙaru. Saboda bayin Allah ya za su talakawa su rinka mallakar gidaje ta hanya bisa tsarin musulunci babu riba. Ya za a yi ma'aikatanmu da ba su da ƙarfi a birnin tarayya Abuja su iya mallakar gidaje ba ta hanyar riba ba? Ba wai mu mu mallaki gidaje ba. Muka yanzu ma surutu ake ana cewa ko ina muna da gida, Allah ka ƙara mana. Allah har a Makka ka ba mu ikon ginawa. Allah har a Madina ka ba mu ikon ginawa. Aljanna Allah ya yarda. Nan kuma Allah zai gina mana da yardar Ubangiji. Wannan shine abin da ya kai mu. Daga nan shugaba ce mu wuce ƙasar Turkiya. Tana daga cikin ƙasashen musulmi da suka fi kowane ci gaba yanzu a duniya. Mun je Istanbul, daga nan muka wuce Ankara. Ankara shi ne capital na ƙasar. Muka je muka zauna da ambassador Najeriya da ke wurin. Me ke tafe da kai shugaba? Mai girma ambassador, yaya za a yi a iya samawa yaranmu dama su shigo jami'o'in nan a sama musu scholarship yadda 'ya'yan talakawa da marayu za mu iya kawo su samu karatu? Allah ya saka masa da alkhairi. Ya mana albishir, in Allah ya yarda kuma za a samu nasara. Ko ba 'ya'yanmu ba, 'ya'yan wa? 'Ya'yan talakawa da marayu. Yanzu sanadiyar zuwa mu Cairo har an samu ƙofa, wasu yaran sun fara zuwa Jami'atul Azhar da kuma taimakon shi ambassador. Babu abin da ya dame mu yanzu kamar yara su ilimi. Kamar yara su yi me?
Ilimi.
Ya za a su samu ilimi? Shi ne abin da aka bar mu baya. Kuma duk abin da gwamnati za ta yi, idan yara ba su samu ilimi ba, matasa da ke tasowa, to musifar da muke gani yanzu kunnen ne jakin yana baya. A daidai lokacin da kowa daga ya zama ramin kura daga ke sai 'ya'yanki. Ramin kura daga ke sai 'ya'yanki. Shi yasa a duk lokacin da na zo magana irin wannan munasaba, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in an zo maganar tallafawa ɗalibai su karatu, wallahi sai mun mashi addu'a. Sai mun mashi addu'a. Ya zuwa yanzu, daga ɗaliban da ya ɗauka sanda yake gwamna aka tura su karatu, zuwa wanda ya ɗauka zuwa yanzu, sama da ɗalibi 10,000.
Allahu Akbar.
Ina magana da Sheikh Ibrahim Daurawa, kuma na yadda da shi, na yadda da maganar shi. Da Sheikh Ismail Kumo suke ce mun sama da ɗalibi 12,000. Ɗalibi, ba ɗansa, ba ɗan deputy gwamna, ba ɗan kwamishina, ƴaƴan talakawa, wasu sun yi masters, wasu sun yi PhD. Duka suna nan. Da masu masters da masu PhD ana magana wajen mutum 3,000.
A tarihin Najeriya wa taɓa yin wannan? Kamar yadda idan muka zo wajen da'awa, mutum ya zama babba a Najeriya ya da'awa, sai mun yi wa Gwamna Ganduje addu'a ta hanyar Ganduje Foundation. Ko taron da aka yi na baya, alƙaluman maguzawa da suka musulunta a sanadiyar Gwamna Ganduje sama da ba maguje 20,000. Ku faɗa min wani mai mulki da ya taɓa yin irin wannan a Najeriya. Ku yi haƙuri, za ku ji duk wanda ya aikin kirki muna faɗa, dole za mu faɗa. Duk wanda ya aikin kirki sai mun faɗa. Duk fasarar da mai fasara zai yi fasara. Kwanaki na faɗi alherin mai girma Atiku Abubakar da alherin Bola Ahmad Tinubu. Wani wawa wai shi ya fusata, wai shi ma ɗan siyasa ne. In za a fito fili a kamfen, a fito fili. Wannan wani kamfen ne ake so da noke-noke. Da na faɗi alherin Atiku Abubakar, shi ba kamfen ne ba? Sai na faɗi alherin Bola Ahmad Tinubu. Ba za mu faɗi alherinsa ba in yana da alherin. Sufyan ibn Uyayna yake cewa zulman li akhika an tazkura aswa ma ta'lamahu minhu wa taktuma khairuhu. Zalunci ne wa dan uwanka ka faɗi sharrinsa da ka sani, illarsa da ka sani, ka ɗauko ta ka bayyana ka tallata, amma ka san yana da wani burbushin alkhairi, kai shiru mugu, kai gum, kai shiru kamar mushriki ya ci shiru a sha ruwa. Wai saboda ba siyasa ku ɗaya ba, mu yan siyasa ne da ba za mu faɗi alheri wanda ya alheri ba. Wani wawa a nan fa yake magana. Kusa abin da ya faranta mun rai abu biyu. Abu na farko, sanda yake magana muna can muna aikin addini. Muna can muna ne aikin addini. Shi yasa kuka ji mu ba da ansa ba, saboda Allah ya taimake mu. Sanda kake zagi mu muna can muna yi wa Allah hidima. Kai kuma katan banza kana nan kana zagi mu, da kai waci riba? Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ba malami ba ne. Afakan lahu da yake malami ne, ai da ya taba ba an ji mu. Saboda malami ne yana da daraja ta malanta, maganarsa za ta yi nauyi a sikeli. Ƙungurmin jahili maganarsa da ita da banza uwarsu ɗaya, bai kai a masa raddi ba. Kuma darajar malantan ita ta sa maganganun da ya yi ya dawo ya ce don girman Allah mu yafe mashi. Kuskure ne. Da ƙungurmin jahili ne ba zai iya gyara kuskurensa ba. Wai duk maganganun da ake faɗa kan nan, wai an san ƙarya ake yi, wai ana ganin wai da ƙarya ne da cin mutunci da cin zarafi, wai ana daga wannan da za a iya zubar da darajar mu a gaban al'umma, wai da wannan za a yi. Kana nan ɗan duniya, banda harkar duniya ka babu abin da ke gaban ka. Wai ka zo waɗanda dare da rana rayuwarsu addini suke ƙoƙarin su gina, wai ka ɗauka da wannan duniyancin ne wai za ka iya kau da su. Ko kuma kai ke tunanin Allah ya baka sa'a, ya baka nasara. Wannan ya nuna kai jahili ne, baka san wa ake cewa Allah ba, baka ma san ya Allah yake gudanar da harkokinsa ba. Ba haka Allah yake gudanar da harkokinsa ba, ba haka yake gudanar da su ba, haka yake gudanar da su. Kai dan jira a kafa gwamnati a baka kwangila, dan jira a kafa gwamnati a baka office, waɗanda ka taimaka baya da basu baka ba an ji irin zagin da ka musu. Saboda dan duniya ne kai, duniya ka sa gaba. Yanzu ma kana zubar da ruwa ne ka taka dan shi. Gwamnatin Buhari mun taimake ta, mai ta mana? Mun yi challenging. Kamin Buhari ya kafa gwamnati da bayan ya kafa, me ya mana? Me ya bamu na duniya? Mun taba zagin sa? Har yanzu cewa nake bana nadamar zaben shi, kuma wallahi ban yin nadamar zaben shi, ban yin nadama. Na san ɗan adam ne shi, akwai inda ya daidai, akwai inda ya me, akwai inda ya ba daidai ba. Nan kuma kowaye ya hau sai yayi daidai din, sai yayi kuskura.
Kuma dama ba na ce a yi shi domin ya bar duniya ba, ko saboda ya ba mu duniya. Mun faɗi dalilanmu, kuma dalilan yanzu muna na akan su. Ko kwanan nan na hira da Jamus, sai da na maimaita musu wannan. Nasiru El Rufai ba mai lakca a masallacin da mun ce ku zaɓe shi ba, ba ku an samu ba. Kamin a yi zaɓe nawa ya ba mu? Tun da ya hau gwamna, ya shekara sa yana gwamna, ba ku an samu ba. Shekara 7 ya shiga ta 8. Na rantse da gidan ubangijin al'arshi, naira 50,000 ba ta taɓa shiga tsakanina da shi ba. Ka san ko 50,000 matata ma na iya kyautata, ba wai ni ba. Na rantse da girman ubangijin al'arshi, naira 50,000 ba ta taɓa shiga tsakanin na yanzu ba. Bai taɓa bani naira 50,000 ba, bai taɓa ba. Na san dai ya taɓa bani gudunmuwar 150,000 wa kwamitin marayu a nan masallaci, haka dai ni aka ba ko kwamitin marayu 250,000. Ga sunan suna zan suka ce a gaban su aka kawo. Sakatare ne ya sa ta aljihu, malam mai tafsiri ya ƙara yawan gaba, ko kwamitin marayu aka baiwa fiye wata da sai aka saya mana da kuɗin marayu. Allah ya isa, na tabbata ban ci kwandala ba. Ai yana nan da rai bai mutu ba ko? In kuma akwai wanda ya sani ya fito ya karyata ni, amma ba irin wannan magana banzan da wofi ba. Shi yanzu wancan jihar Katsina da ya rena musu hankali cewa yake an ba da kuɗi ran kaza, check mai lamba kaza da kaza a account mai lamba, ko ba haka yake faɗa ba? To mu me yasa ba faɗi check ɗin da lambar sa da account ɗin da lambar sa ba? In kwangila ce wani kamfani aka baiwa, ta ina kuɗin ya shiga account ɗin mu, ta ina? Sai da ce ba haka ka saba magana ba. Kana magana ne da figures da facts da mai mu aka mu aka gagara kawowa. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, ka rufa mana asiri. Ai akwai sanda aka yada cewa ya siya mana motoci. Na tsaya ga shi ya ba da labarin, in ya shi ya ba da labarin in tafi kotu. Aka ce ya siya mana motoci ne da shugaba ko? Sai na ji gwamnatin jihar Kano ta fito ta karyata. Na ce na ɗauka su suka ce sun bamu. Aka sake zuwa aka ce an bamu miliyan nawa nawa bayan mun gama wa'azi. Har da takardar aka buga, ko ba buga ta ba? Ba a nan Kaduna ne aka yi ba? Su waye wa'annan munafukan 'yan siyasa? Wasu ɗauka da ƙarya da sharri, wanda wannan za su bice ƙalar Allah, su bice ƙalar Rasulullahi. Kai ba ƙaramin ƙwarya ƙwaryan ɗan banza, manyan arnan da aka yi a baya? Kai ma ƙwarya ƙwarya ɗan neman abinci. Ka zai ga manyan maguzawan da aka yi a baya su Abu Jahil, su Abu Lahabi, manya manyan arna da suka buga da gaskiya sun yi nasara. Balle ɗan neman abinci, ɗan jiran a ce a ba mu kwangila. Akan wannan ka gina rayuwarka a tarihin ka. Wa ya taɓa ba mu kwangila? Gwamnatin da kanta ta fito ta ce ƙarya ne, ƙwandala ba ta shiga tsakaninmu da ita ba. Takardar da aka ce bocar ma babu su gine ba kaza ba kaza, suka ce abokancin ma ƙaryar ma wanda ya yi ta jahili ne bai masan boko yadda ake ƙaryar ba. Ta zo ta wuce. Ta iya cutar da mu? Kai, mu ba na sayarwa ba ne, ta gagari kundila. Da kayan sayarwa ne mu ai mun fi ka farashi. Ko mun fi shi farashi ba? Yanzu idan kishin mai girma Atiku Turakin Adamawa yake, dan Allah da ni da shi wa zai fi wa Atiku amfani? Idan saya za a yi, wa zai fi farashi? Kai me za ka yi? In ban da kai shari'a Allah ma ya tsine wa tafiyar. Saboda kada ka jawo mana musiba. Me za ka iya yi? Wa har shi ake wai mun isa a zo masallacin yan lilo a ce za a yi wa'azi muji. Ko a je masallacin su kai ka je garin ku Gombe ma. Wai ka je wani kungurmin jahili a gefe yake cewa wai masallatan izala. Kai dan izala ne, ka san me ake cewa izala? Sannan wani muka yi wa campaign. Ƙungiya har ya zuwa yanzu ta yi matsaya akan wane ne ɗan takararta a shugaban ƙasa? Tsakanin ku da Allah ya tambaye ku. Akwai wani umarni da ƙungiya ta baku? Me muka ce? Ai ta addu'a har Allah ya haska mana. Abinda muka faɗa kenan. Ai ta me? Ai ta addu'a.
Har Allah ya gwada mana me zai zama alheri. Abinda muka faɗa kenan. Har yanzu cewa muke yan takarar nan, ya Allah, duk wanda ka san shine alkhairi a gare mu da Najeriya da musulunci da musulmai, Allah ka bashi. Shi wannan nakun da nace bai taɓa ba mu kwandala ba, da Allah kun ji mun fito mun zage shi mun ce bai ba mu ba? Kun taɓa ji? Ba mu ci bakar wahala lokacin corona ba? Ba mu ci bakar wahala ba? Allah ka gafarta wa Sheikh Bello Yabo, ya ce dan tsotsonon na Kaduna ya ba mu wahala. Abin da ya fita jama'a. To amma bari in tambaye ku tsakaninku da Allah. Bari in tambaye ku tsakaninku da Allah. Kwanan Gora ne ko menene? Kwanan Gora. Gwanin Gora. Gwanin Gora. Nan da ya bakin gari. In za a shigo hanyar Abuja. Tana ko? Gwanin Gora. Da Allah da ba zuwa ake a tare hanya ba? In kai musulmi ne a ciro kakan yanka. Mun san adadin musulman da aka yanka? Tsakaninku da Allah zan tambaye ku. Daga ran da ya je garin ya ce idan aka ƙara kashe musulmi ƙwara ɗaya, aka kashe mutum, zai rushe garin gaba ɗayan shi. An ƙara? Yau shekara nawa? Yau shekara nawa? Kenan ya an ceci rayukan musulmi ko ba ceci rayukan musulmi ba? To ku saurara ku ci. Allah madaukakin sarki abin da yake faɗa mana, idan za mu yi mubaya'a wa shugaba mu mishi don Allah. Duk wanda ya wa shugaba mubaya'a don duniya, don ya samu duniya, in ya mutu sai ya yi mutuwar jahiliya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi, ka yi don wa? Don Allah. Sannan mu bamu da ilimin gaibi. Lokacin da Sayyidina Abubakar zai bar duniya, Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya kaddamar da Sayyidina Umar bayan shawara da tuntuɓa ya zama khalifa. Me ya ce bayan ya kaddamar da shi? Yace kyakkyawan zato na yi na kaddamar da kai. Idan kai alkhairi, abin da nake tsammani kenan. Idan da ka zo da wani abu ba alkhairi ba, ban da ilimin gaibi, ban san za ka aikata wannan ba, kuma Allah zai gafarta mu. Kenan iya abin da za ku yi ijtihadi. Kuna iya yin daidai, sannan kuna iya yin mai, sannan kuna iya yin kuskure. Ku saurara ku ji ya ku bayin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce ku tashi ku yi aiki. Allah zai ga aikin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin ku, sannan masu imani za su ga aikin ku. Ran da muka sauko Najeriya, mun sauko ranar Laraba, ranar Alhamis shugaba ce mu zauna gida mu huta kwana ɗaya. Ranar Juma'a shugaba ya kwashe mu sai wani ƙauye da ake cewa Donga. Mun bi jirgi daga nan Abuja zuwa Jalingo. Daga Jalingo sai da muka yi awa 4 a mota kamin mu je gari. Allah rama da yake da shi aka je ce sama da awa 4. Cikin dare muka shiga. Aka yi wa'azi har ƙarfe 1 na dare. Washe gari Allah kaɗai ya san adadin matan da suka taru aka musu wa'azi. Aka taso aka zo Jalingo. Mun shigo Jalingo da daddare. Ana cin abinci aka yi sallah aka wuce filin wa'azi. Ba tashi ba sai tsakar dare wajen ƙarfe 1. Washe gari aka rintima sai Yola. Kusan da muka je mu a Yola, shugaba zai aurar da marayu mata guda 20. Mata marayu guda nawa?
Guda 20. Mata marayu guda 20 nan babu wacce yake da alaka da ita ko muke da alaka da ita dangi na uwa ko na uba. Bayin Allah ne mata. Ba mu tashi daga wajen ɗaurin auren ba, wata baiwar Allah Kirista sunanta Grace ta musulunta ta dawo sunanta Aisha. Ba mu tashi daga wurin ba. Bayan an gama wannan, da daddare aka sake komawa filin wa'azi. Ana da kafiyu a jihar Adamawa na abun hawa, amma bayan Allah sai da aka kai wajen ƙarfe 11 na dare ana wa'azi tun bayan sallar isha, har da kafiyu da ƙarfe 9. Daga nan ne na bar shugaba Adamawa na wuce Gombe. Shugaba ya ce jiya mu dawo Abuja muna da mitin, sannan yau a wuto nan ai wannan wa'azi, gobe a halarci taron Nisa'u Sunna ai wa'azi. In aka yi wa'azin daga nan kai tsaye za mu wuce in Allah ya yarda sai jihar Zamfara, can za a yi wa'azin dare. Washe gari muna da ɗaurin aure, in an ɗaura auren a ranar za mu juyo mu dawo Kano a fara wa'azin ƙasa a ranar Asabar ɗin. Daga nan kuma sai abin da bita ta nuna. Yaushe Allah zai min ni'ima ya sauƙaƙe min dama ta yin wannan aikin addini, sannan har mu tsaya mu ya mu kalli wani. In kowane kare ya haushi kace zaka jefe shi da dutse, ai duk yawan duwatsun naka yi su kare, musamman ma yanzu da karnukan suke da yawa. Abinda Allah ya ce ku tashi tsaye ku yi aiki, a tashi tsaye ai wa addinin musulunci hidima, Allah ya ga aikin ana yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake raye a wannan duniyar zai ga aikin da ake yi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sauran masu imani za su ga aikin da ake yi. Me nake nufi da wannan? Wannan aikin da ake yi ne Allah ya gwada sauran masu imani, yasa suke biyayya ga wannan shugabanci. Suke biyayya ga me? Ga wannan shugabanci. Kuma shi yasa izala baka iya fasa mu, baka iya ketawa, baka iyawa, saboda mun yarda da jagorancin da ake mana ana yi ne tsakani da Allah kuma da ilimi. Daga majalisar koli ta izala ta ƙasa zuwa majalisar malamai zuwa majalisar agaji ta ƙasa zuwa kwamitoci da ake da su na aikace-aikace na ƙasa zuwa rundunar agaji waɗanda ke da rank na ƙasa zuwa jihohi zuwa ƙananan hukumomi zuwa ward officials na ƙungiya, muna da mutum 96,000. Nawa? 96,000. Wannan masu mukami. Wallahi 96,000 na masu sha sai sun keta izala sun gagara ɗaukan ko guda ɗaya. Ƙwara ɗaya ba su iya ɗauka ba. Ƙwara ɗaya. Ya za ka kai keta izala? Akwai abin da wasu ba su gane ba. Ba wai sai ka zama ɗan izala za ka zama ahlus sunna ba. Ita sunna aƙida ce. Ita kuma kalmar izala suna ne na ƙungiya. Suna ne na me? Zan iya zama ahlus sunna har in mutu ko ban shigo izala ba. Ko ba abin da zai cutar da ni bai hana in tafi aljanna in Allah ya karɓa. Ba wai sai dan izala ne ahlus sunna ba, ku fahimci wannan. Izala suna ne na ƙungiya. Wani ahlus sunna ma America yana har ya mutu bai taba jin sunan izala ba. Amma ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? Wani ahlus sunna a Saudiya ko a Masar ko a Kuwait ko a Qatar ya rayu har ya mutu bai taba jin sunan izala ba. Amma ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? Wasu ahlus sunna sun rayu ba ma kama ƙungiyar ba, sun koma zuwa ga Allah. Ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? Wasu ahlus sunna suna nan raye, sun san izalar, suna ganin ta tana iya ƙoƙari, kuma ba su shiga ba, kuma suna nan a ahlus sunnan su. Suna nan a me? A ahlus sunnan su. Idan ka ji mun ce ba a ɗauki dan izala ba, ba muna ɗaukin ba a ɗauki ahlus sunna ba. Tana yiwa ka samu wasu malamai da malamai ne na sunna, muna girmama su, suna girmama mu. Ka ɗauki wani a ciki, Allah ya sa albarka. Amma da izala ka ɗauki dan izala, Ba ɗan izala ka ɗauka ba. Ina maka maganar 'yan izala masu wala'a ga jagorancin ƙungiyar izala, har yanzu ƙwara ɗaya ba mu ji muryarsa ba a Najeriya. Kowa yana jira sai shugaba ya ba da umarni. Kowa yana jira. Ni na san ku ba kuna jira, kuma shugaba zai ba da umarni. Muna nan muna ta addu'a Allah ya sa kar ya kuskure. Dan tana yiwa zaɓin mu daban ko ba shi Allah yake so ba. An samu matsala ko ba samu matsala ba? An samu matsala. Wa muke so ya zaɓa mana? Allah ya haska mana mu muwafaka. Idan kuma ya haska mana muka yi muwafaka, shugaba zai sanar da ku. Za ku yi biyayya? Ban ji ansa ba. Duk wanda tsakaninsa da Allah zai biyayya dan Allah ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kaduna makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka gafarta mana. Tun da zuwa ana nuna mana lokaci ya fara karatuwa, kuma akwai buƙatar shugaba ya faɗa mana wasu kalmomi a matsayin ta'aliki akan wannan gajeren lacca da muka gabatar, duk da cewa ta yi tsawo, ba ɗauka za ta yi tsawo haka ba. Mun yi magana wajen awa ɗaya. Akwai buƙatar shugaba ya faɗa mana kalma ɗaya ko kalma biyu ya sa wa wannan mimbari albarka. Da wannan nake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Me Allah zai kara musu? Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.